Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Alhamdulillah, yanzu yanzu sabbin labarai kan kama waɗanda suka kashe wannan matar da 'ya'yanta ƙwaya shida. Yanzu yanzu wani rahoto da ya bayyana. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau 18 ga watan Janairun shekarar 2028 ne aka yi nasarar cafke wannan mutanen da suka kashe mutane shida da mahaifiyarsu bakwai, wato bakwai kenan, a unguwar Ɗorayi da ke Ciranci. An kama manya-manyan masu zargin kisa uku kan kisan gillar da aka yi wa mace da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci a Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano, bisa umarnin Janar na 'yan sandan, ta yi amfani da dabarun aikin tsaro na bayanan sirri, intelligence policing, wajen kama mutane uku da ake zargin su ne suka jagoranci kisan wannan mutanen ƙwaya shida a unguwar Ɗorayi da mahaifiyarsu, wato bakwai kenan. Inda a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2026 ne, bisa jagorancin Kwamishinan 'Yan Sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wata ƙungiyar ƙwararrun jami'an 'yan sanda ta samu nasarar kama waɗanda ake zargin. Mutanen da aka kama su ne ake zargin cewar sun yi wannan mummunar kisar: Umar Auwalu namiji mai shekara 23 daga unguwar Sabuwar Gandu, Kano. Sai Isyaku Yakubu namiji wanda aka fi sani da Chebi mai shekaru 40 daga unguwar Sagagi, Kano. Sai na uku kuma Yakubu Abdulaziz namiji wanda aka fi sani da Wawo mai shekara 21 daga unguwar Sabon Gida Sharaɗa, Kano. An kama su ne a wani shirin kama karya na Operation da ya gudana daga ƙarfe 10 na dare na ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2026 zuwa ƙarfe 4 na asuba ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2026. Shugaban ƙungiyar Umar Auwalu, wanda yake ɗan uwa ne ga matar da aka kashe, ya amsa laifinsa tare da bayyana cewa wannan ƙungiya ce ta aikata jerin mutanen kisan kai da hare-hare a baya-bayan nan, ciki har da kashewa da ƙona mata biyu da aka yi a unguwar Tudun Yola da ke Kano. Abubuwan da aka ƙwato daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗa da tufafi huɗu da jinin mutane ya taɓu, wayoyin salula biyu na mamaciyar, da adda da gora, da wasu kuɗaɗe da aka sace a wurin kisan tare da wasu makamai masu haɗari. Bincike dai na ci gaba da gudana. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yaba ƙoƙarin jami'an 'yan sanda da suka shiga aikin tare da gode wa al'umma bisa addu'o'i da goyon baya ƙarfafa gwiwa. Rundunar ta kuma ce da aniyar tana ganin an gurfanar da duk masu aikata laifukan a gaban shari'a. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan yayin da ya wallafa wannan batun a shafin nasa. Da wannan muke addu'ar Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Duk masu hannu a cikin wannan al'amarin, Allah ka tona asirinsu.
Wani ɗan ta'adda ya shiga gida kashe maka jikoki. Kai ne ka dawo gida ka tarar da gawawwaki guda bakwai a shimfiɗe. Wannan wani irin abu za ka suranta wa kanka mutum zai ji a ransa? Kun ga yadda rai ya zama, kun ga yadda rayuwa ta zama, kun ji irin baƙaƙen labaran da muke samu masu tada hankali, masu dugunzuma hankali, masu kaɗa zuciya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro da iko da dama su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf za su tura ma kotu, to kun ga abu ya koma hannun alƙali. Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci. Idan alƙali ya gamsu da duk hujjojin da aka bashi, ya tabbatar waɗannan da aka kamo ɗin su suka yi kisan nan, ya yanke musu hukuncin kisa, to Allah ya bawa yanzu kuma abu ya koma hannun gwamna.
Domin bayan an yanke hukuncin kisa, ba kuma za a zartar da hukuncin nan ba sai an kai ma gwamna ya sa hannu. Ko ba haka ake ba? Na wanda suka san abin ne. Sai ya sa hannu. To wannan sa hannun ne mafi yawa gwamnoninmu ba sa yi. Shi sa kaga ga masu kisan mutane nan tili a kurkuku. 'Yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, alhaki ya koma kan gwamnoni. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi. Duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage azartar da hukunci. To ba a yi. Za ka je ka tarar da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba ƙage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi, sun yadda sun yi. Ina wanda ya kashe wata yarinya ya firamare, ya sa ta a buhu, har yanzu fa ba a yi masa komai ba. Ina wacce ta yanka mijinta, har kuskure aka ce ma wai aka ce da shugaban ƙasa ya yafe mata, sai da jama'a suka yi ca aka ce wai ba ita ake nufi ba. Malam, ya rayuka za su zama haka? Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Waɗanda suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mana mata, suke lalata mana tarbiyya, masu shigowa da ƙwaya suke ba matasa mu, domin gaskiya mutum a cikin hankalinsa ba zai yanka yaro ba, ba zai yanka mata aure tana zaman aure a ɗakin mijinta ba. Dole sai an yi shaye-shaye, sai an sha ƙwaya, sai an sha ta an bugu, duk wani rashin mutunci da za a yi sai an sha ƙwaya. So da haka wannan abin takaici ne, mu taya alhini wa wannan miji, mu nuna damuwanmu ga wannan abin da ya faru ga wannan miji, mu kuma nuna tausayinmu ga abin da ya faru ga wannan iyali. Mu ma muna da iyali, kana da mata, baka so ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka ita. Kana da 'ya'ya, baka son ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka su. To tunda an kashe matar ɗan uwanka, an kashe 'ya'yan ɗan uwanka, to ka nuna damuwa aƙalla, ka kuma yi addu'a. Ba ka san irin yanayin da wannan bawan Allah ya shiga ba. Ka yi addu'a gare su, Allah ya karɓi shahadarsu. Domin wanda aka je har gida aka kashe shi, bai ci ba, bai sha ba, bai ɗauka ba, bai bayar ba, wannan mutumin dama ya yi shahada. Kuma wannan bawan Allah, Allah ya ba shi kwanciyar hankali da nutsuwa, ya bawa Allah komai. Waɗannan kuma jami'an tsaro da suka sa su a koma suke neman su ruwa a jallo, mun samu labari an fara kama wasu. Allah ya ba su nasara su danƙe su gaba ɗaya, kuma su yi musu bincike, tabbatar su ne, su ƙaddamar da su ga kotu, alƙali kuma mai adalci, tabbata musu hukunci da adalci, gwamnati kuma ta zartar da hukunci. In dai an tabbatar sun yi laifi, aka yi musu hukunci na adalci, sa hannu kaɗai ya rage, to in gwamna ba zai sa ba, ni ya kawo mu in sa a bakacinsa. Inda yana tsoron wani abu zai same shi dan ya sa hannu an kashe wanda ya kashe yara da mata, to ni ya bani in wakilce shi ne in sa hannun a bakacinsa. Alqatlu anfalil qatli walakum fil qisasi hayatun. Allah ya ce rayuwarku tana cikin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi. Kutiba alaikumul qitalu qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ka saka mu wannan bawan Allah. Allah ka saka mu waɗannan bayan Allah. Allah kuma ka tona asirin waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Allah ka ba da iko duk a kama su. Allah kaka bari ko ɗaya daga cikinsu ya sha. Allah ka sa kuma a kai su kotu, alƙali ya dubi Allah ya musu hukunci na adalci. Allah kuma ya ba wa iko wa Gwamnan da ke jihar ya sa hannu a je a kashe su kamar yadda suka kashe mutane.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da jawaban da muke ɗauke da shi kan kama mutanen da ake zargi da cewar su ne suka kashe wannan mutane guda shidan da mahaifiyarsu bakwai. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙansu da rahama, ya sa aljanna ce makomarsu, ya kuma tona asirin duk masu hannu a cikin wannan al'amarin. Tabbas wannan al'amarin ya gigita wa mutane tunaninsu, ko in ce ya taɓa zuciyarsu dangane da abubuwan da ke faruwa kan wannan kisan da aka yi. Mutum mai imani kuma musulmi amma ya aikata irin wannan. Tabbas ba sa cikin halin tabbas wasu ba sa tabbas ba sa cikin hayyacinsu, domin kuwa duk mai hankali ba zai iya kashe mutum ba in ba don ƙwaya ya sha ba, kamar yadda Sheikh Malam Aminu Daurawan ya bayyana. Ku bayyana mana naku ra'ayin dai, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.